Ina ka taɓa mutum irin wannan dan Allah? Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da biyayya, suke da da'a. Lokacin da za a ji aka zo yaƙin Uhudu, lokacin da aka zo Badar, afwan, lokacin da aka zo yaƙin Badar, sahabban manzo Allah mutum 313 ne. Ana maganan kafirai sun kai mutum 1200. Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin abin da ya fito da shi ba manzon Allah ya fito ya yaƙi ba ne. Annabi ya fito ne ya ƙwace kayan ayarin da Abu Sufyan ke ɗauke da shi, ya zama maye gurbin kayansu da aka ƙwace a garin Makka kamun su yi hijira. Manzala sai ɗauki mutane kaɗan, dawakai kaɗan, makamai kaɗan, ɗan abubuwa kaɗan wanda za a je a tara wa'annan mutanen a ƙwace kayansu a zo da shi garin Madina a rarraba wa mutane su rage asara. Kawai ya sa Abu Sufyan suka samu labarin manzala ya fito da tawagarsa, sai suka aika wa mutanensu da ke garin Makka cewa fa ga Muhammad ya fito tawagarsa zai ƙwace mu kaya. Ku fito ku ba dukiyar kariya, amma mu idan kun tashi fitowa ma mun ɗauki hanya mafi nisa, da haka za mu zagaye hanyar da take ɓullewa ta garin Madina, za mu zagaye ɗauki hanya mai nisa, ba za mu haɗa su ba, amma ku fito in case in sun bi mu sun tare mu a waccan hanyar sai ku ba mu kariya, ku ba kayan kariya. Shikenan su Abi Lahab da su Utba da sauran jima-jiman Qurayshawa suka fito domin ba dukiyar su kariya. Dukiyar ma ta riga ta tsira, amma suka ce tunda manzo Allah zai yana da ƙarfin da zai fito ya tare kayan su, bari su zo su gwabza yaƙi da shi, su tumɓuke shi da shi da sabban shiga a waye gari babu shi babu labarin sahabbansa. Da aka zama kabaru kana, babu manzon Allah babu labarinsa. Suka fito da ayari mai ɗimbin yawa, ga makamai, ga dawakai, ga sojoji. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito yin yaƙi ba. To amma lokacin da manzo Allah ya zo ya tarar da wannan ayarin, ya zo tarar da wannan sojojin kai, sai ya ce to, sai ya ce sahabban sa 313, yanzu ya za a yi? Ba yaƙi muka fito yi ba, amma ga abin da muka tarar, yanzu ya kuke ganin za mu yi? Sabon manzo Allah ya suka ce ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka gaya nan Musa cewa ka tafi kai da Ubangiji ku je ku yi yaƙi ba, mu muna nan a zaune.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها.
Jayyid.
فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
A cikin suratul Ma'ida aya ta 24 Allah ya ba mu labari Banu Isra'ila sai suka ce qalu ya Musa, suka ce ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Mu fa ba za mu shiga wannan garin Baitul Maqdis ba matuƙar wa'annan jibga jibgan mutanen suna cikin garin, wallahi ba za mu shiga ba. Amma fadhhab anta wa rabbuka, suka kalli Annabi Musa, musulmai ne fa wa'annan, su ne sahabban Annabi Musa, suka ce masa fadhhab anta wa rabbuka, ya Musa da kai da Ubangijinka ku tafi ku je ku yi yaƙin, inna hahuna qa'iduna, mu muna nan a zaune, idan kai da Allah naka kun je kun gama yaƙin sai ka fito ka hadda mu sai mu koma gida tare. Sabon manzo Allah suka ce ba za mu gaya maka haka ba, mu abin da za mu ce shine ka tafi ya Rasulullahi, kai da Ubangijinka ku yi yaƙi, mu ma muna tare da kai a cikin masu yaƙin ya manzo Allah, ba za mu koma da baya ba.